To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Lale marhaban da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Gani tare da Autan na Aisha, ɗan dambe daga ɓangaren Gurmaɗa. Eh, ka san a al'ada ni duk wanda ya jarumta ina faɗa. Duk Gurmaɗa da na tattauna da shi a wannan satin sai na ce ina taya shi murna, domin jiya kun ci manyan namomi. Kun ci a Sokoto, kun ci a jihar Katsina. Da farko ina taya ka murna na sarki da kuka ci a jihar Sokoto, sannan kuka ci Alhassan Ogan Ɓoye a jihar Katsina. Da farko da ina so ka gaida 'yan kallo, Autan Aisha.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ina gaida mutanen duk duniya gaba ɗaya masu kallon da ma har waɗanda ba su kallon dambe. Mata da maza, ina ma kowa fata alkhairi. Magana naku Autan na Aisha mai dambe na baya ga champion Bahago Alkawaji, babban yaron Bahago Alkawaji champion.
Babban yaron Bahagon Alkawaji kuma abokin Bahagon Alkawaji.
A'a, ni yaro ne ni gaskiya.
Ba abokin sa ba ne kai?
A'a.
Ba akwai da a bayan fili kace mun kai yaron sa ne.
Eh, na ce me?
A bayan fili kace mun abokin ka ne kai.
A'a, ranar nan kila mun yi faɗa ne.
Ok, in kun yi faɗa sai kace abokin.
Amma babban mai gidana ne.
Oke, mai gidanka ne.
Eh, gaskiya mai gidana ne.
Ai ka ce ka riga shi fara dambe.
To, wallahi gaskiya. To, sai dai mu a'a, ya riga ni fara dambe.
Ya riga ka fara dambe?
Ya riga ni fara dambe.
To na yi maka murna da farko. Na ce kun ci babban nama, kun ci sarki Alƙalin Bello a Sokoto, kuma na ce kun ci Alasan. To amma ka san wani abu? Ba fa a nan gizon ke sakar ba. Ba a nan gizo ke sakan ba, Autan na Aisha. Akwai yaƙi gaban ka. Wannan ladin. Za ka yi wasa tare da ɗan Alin ba ta isa ka, ɗan Alrodi, ɗan Alƙarfi. Wasu suna kiransa ma da suna Jaki Sha Duka. Kuma kai ka san shi, ba wai sunan da ba ni na sa masa ba.
Ɗan Ali Rori, ɗan Ali Icce, ɗan Ali Ƙarhi. Shi kuwa na Aisha sun dai sani, ba sai an gaya musu komai ba.
Autan na Aisha, za ku dambe ranar ladin nan da kai da ɗan Alin ba ta isa ka. Wai ma kun taɓa dambe da ɗan Alin ba ta isa ka?
Da mu biyu.
Kisa nawa ya maka?
Ko guya.
Bai taɓa buge ka ba? Amma ya kai ka wajen fili da gudu.
Wa?
Shi ɗan Alin.
Ni.
Eh.
To ka bibi damben ai.
Kai nake ta yanzu, ba kai nake tattauna, kai za ka ga yan kallo ai.
Ni bai taɓa kai ni hili da gudu ba.
Yanzu in ka ce duk abin da ka ce yayi maka, ai zan yadda in ce eh yayi maka. In ka ce bai maka ba, zan ce eh bai maka ba. Ko ya taɓa kai ka bayan fili da gudu?
A'a, ni bai taɓa kai ni ba.
Bai taɓa kai ka bayan fili ba. To wannan dambe da za ku yi wannan ladi a wannan gidan damben, ya kake kallon damben? Akwai ƙwarin gwiwa ko kuma tun yanzu ka ba da wannan kisa?
In ba da kisa a wanda bai gadi dambe ba. Mu ka dambe, mu dambe ke su.
Kai ga kai makacin ba ga dambe kai ba.
Mu ka dambe, mu dambe ke su.
Kai ga dambe kai ga yawa yan kallo.
Wallahi ga dambe na.
Waye naka ya dambe?
Baba na ya dambe.
To shi ɗan Alin ka san waye nasa ya dambe?
A'a, to inda ba sai inda na ce ni dai na ga dambe. Kuma mu dambe ka so, mu dambe ta zama ma dole. To mu ne a gurin mu ne, amma dan muka shan kunu mu sha ciki kowa sani. Gurma da nake ba mis ba maja wallahi. Ko zaburo a bashi kawo dan bakin cin duniya.
Yanzu ka san ni wannan damben ba zan yarda cewa ba cika baki nake so ba. Sai ranar ladin nan na ga dan yan damba sun ce wai in gaya maka, wani dan kallo ya ce in gaya maka, me zaka ce masa? Ya ce wai in gaya maka fa dan Ali ba wai dan daba Autan Dan Bunza ba ne. Haka ne?
To shi ko dan daba sun mai shehu wani abu ne ko a'a?
Wai ya ga dan daba ne daga an taka dan sai ka dan in an yi yau ka buge shi, gobe an yi sai ka buge shi.
A'a. To ai zu bugewa.
Saboda kaga gajere ne.
A'a, to shi ba gajere ba dan Ali.
Dan Ali dai tsayin ku zo.
A na yi shi tsawo.
Da kaɗan ba?
A'a.
Ai ba za ka haɗa da tsayinsa da na ɗan daba ba.
To haka ne. Ni dai buƙatar Allah ya kai mu Lahadi lahiya. Inda Allah ya kai mu Lahadi lahiya za a tankaɗe a rairaye.
A rere. A mai da
A yadda ƙareri.
A bai da a fidda tsakuwa a cikin tsakuwa ko?
Gaskiya ba.
Autan na Aisha, kamar yadda na tattauna ɗan Ali, ɗan Ali ya tabbatar mun cewa fa kamar yadda kace kun yi dambe biyu babu kisa, amma wannan lokacin fa ya ce in dai zaka tsaye da kafa a tsakiyar fili, ya ce shi magana abin da baya so gudu ne baya so. Ya ce in dai zaka tsaye da kafa a cikin fili ba dirka ba ko ƙarfe aka haƙa a cikin fili, ka san ƙarfe din an ko kankare, to ya ce zaka faɗi wannan karan. Me zaka ce?
To yayi. Allah ya kai mu Lahadi. Ni buƙata na Allah ya kai mu Lahadi lahiya. Ina roƙon Allah ya gwada mu wannan Lahadin lafiya. Ina roƙon iyayen gidana maza da mata. A taya mu da addu'a, irin su Alhaji ya kashe Ankari, irin su ɗan sarkin Gwani Mutula, irin su Alhaji Raji ɗakin gari. Ina roƙon kowa, irin mai gida wancan Siri na Sokoto. An namanta na butulci wanzu Alhaji Usman Malami.
Alhaji Usman, a shine ma ƙarshe wannan.
Alhaji Usman Malami, ina fata alkhairi, kowa ina gaisuwa. A taya mu da addu'a, in Allah kai mu Lahadi zan yi dambe ɗan Almata Isaka.
Autan na Aisha, wannan dambe Kowane ɗan dambe yana ji a zuciyarsa ko a jikinsa in zai dambe yana jin cewa kila daga na taka dambe in buge wani a turmi kaza. Kai a turmi nawa kake ganin wannan damben za a yi ta ta ƙare?
To ai ka san komi sa'a ne daga Ubangiji, kuma kowa daga Allah ne yake roƙon sa'a ne. To ni sa'an da nake roƙo damben mu kan wani wahala, kan wani yi wani wahala, turmi ɗaya mai rabon ya faɗi ya faɗi, ba sai an yi wani wahala ba.
Masu kallo, Autan na Aisha kenan muka tattauna da shi, wanda zai fafata dambe wannan Ladi a wannan gidan damben Idris Ɓanɓarewa da kenan Maraban Nyanya, wanda zai fafata yaƙin hannu da shi da ɗan Alin ba ta isakka, ɗan Ali Ƙarfi, ɗan Ali Rodi. Masu kallo, zan iya cewa dai kun sani a kwanan Ladi ɗin akwai wasanni masu zafi irin su Bahagon Ali Kawoje da ɗan Yalan Tula, irin su Sola na autan wannan kai Manu Shagon Garkuwa da Autan Garba na Malumfashi, ga kuma Autan na Aisha. A Autan Garba kuma yaƙi ne.
Wallahi.
Ka yadda mayaƙi ne?
Ai Autan Garba ƙarhi ne. Shi ma ya kamata a sama gwani ya ɓoye. Wallahi a dai cikin yanzu ɗan yaran da ka tasowa haka, wallahi ai Autan Garba madambaci ne. Ni na yadda da dambe ne tsakanin da Allah. Duk wanda ka tsayi yayi yau da mani yau gobe yayi shi, duk lokacin da mani ya kama shi sai ya bashi dambe. Ka san ku ya kai ƙarhi.
Gaskiya ne.
Duk wanda ka ba mani dambe yau ya bashi gobe, wallahi ya kai ƙarhi. Don haka wallahi Autan Garba mayaƙi ne na ƙwarai, kuma wallahi mu yadda za a yi.
Autan Garba ya ce baya dambe da kai jiya, me ya faru ne?
Ka san ita dambe mutunci ne. Akwai mutunci.
Kun taɓa wani abu da shi ne na mutunci wanda ya sa ya ce shi baya yaƙi da kai?
In mutum na ganin girman ka, ko nawa an ka aza maka, ba za ka iya dambe da shi ba.
Yanzu ka yarda cewa yanzu tun da ya ce ba zai dambe da kai, kai ma ko a ina aka haɗa ku ba ka yi dambe da shi ba?
Gaskiya ba zan yi ba. Gaskiya tsakanin da Allah da Annabi ba zan yi.
Ka san makaɗan nan fa yanda suke.
Ha?
Eh? In zaƙin ganga ya ɗauko ka, anya ba zai
In Allah da tun da ya nuna ba zai yi da ni ba, ni ma ba zan yi da shi ba tsakanin da Allah da Annabi.
To masu kallo, ku yi gaggawa ranar Ladi domin kada a tsare muku waje a wannan gidan damben Idris Ɓanɓarewa. Ba wai ma wannan ɗan ba uku kawai da muka haɗa su ne fa wasanni ba. Za ku gani sai ka zo ɗan kallo. Mai kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.